Media.
عن سيدي وقدوتي الشيخ أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته ووارث أسراره مولانا الشيخ الحاج إبراهيم وعن جميع أصحابهما وجميع الأولياء إلى يوم الدين. Bayan haka ina gaisuwa ga mahadarta baki ɗaya, wa musamman a nan za mu kaddamar da gaisuwanmu ga iyayenmu, 'ya'yanmu mata, wa musamman mai taro sai da sannan na gaida manya-manyan malamai da nake hangowa a can sama, musamman babbar malaman nan tamu ta garin nan Kano, Mushtahida. Sai daga baya ma na ji an ce tana gaishe ni, sai da malama ta sallah. Na yi murna, na cika da farin ciki da maza da mata ake matsatsa, ake gwamutsuwa wajen hidima da bayyanar da soyayyar manzon Allah. Abinda ake nufi gwamutsuwa da matsatsuwa da musabaka da munafasa a zuciya da soyayyar annabi. Don ga zaman mu zama ne na shari'a, mata na wajensu daban, maza na wajensu daban, ba a cakudu ba, don kan makiya su ji an ce karma wuya ce, an gwamutsu an matsatsu, an gwamutsu an matsatsun. Amma a zuciyarmu da himmanmu cikin hidimar manzon Allah. Maulana Shehu Ibrahim ya je wani gari a Bambako, sai ya yi majalisi, sai yake gaya wa matan garin su tsaya tsayin daka, su yi cakuɗeɗeniya da maza wajen neman yardar Allah da tabbatar da ilimi, amma cakuɗeɗeniya da zuciya, amma da jiki babu. Ya ayyata halbana tuzahimna ila nailul ula, amma bi abdanin fala. To haka muka ji daɗi, mun ji daɗi. Kuma ni da za a banna a nan, da kawai sai in ta rangaɗa buɗa ta farin ciki, ba sai na ce komai ba, saboda da shi an haɗu abin da muke so mu gani, abin da muke so mu ji, yau gashi mun gani kuma muna ji. Kowa ya fito zuciyarsa da himmarsa da aljihunsa, ka bar komai ka fito hidimar manzon Allah. Shine tabbas, shine deal, shine real. Duk abin da bawa zai yi na ibada da neman yardar Allah, komai kyan abin, sunan abin nan ƙila wa ƙala. Idan ka ce bari ka je kai karatu, kai tilawa ƙur'ani don ka samu lada, ko bari ka je kai ta salloli, ka kulla kanka a ɗaki kai ta wuridi, sunanka Allah ya karɓa, baka da tabbas. Amma 'yan uwa, abin da yake da tabbas shine abin da ya shafi janibin manzon Allah. Duk wanda ya yunkura ko farin ciki ya yi da maulidin annabi, ko salati ya yi, ko yabo, to wannan naka rawa kake, namanka yana aljihunka, domin Allah ya karɓa. Babu abin da za a mika ga halar annaba a ce Allah ya karɓa. Duk da zaka ga wasu da ba su gane ina aka dosa ba, a zo a yi hidimar maulidi, mu yi yabo, mu yi yabo, mu narke, a ce Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Saboda haka yan uwa, akwai malamai, akwai mawaƙan annabi da yawa, za a ji baitoci ba musamman ba don uzurori da mawalidu da uzurorin tafiya ba. Da ni sai na tsaya, ko da malama ta sallah ta yi wa'azi ta gama, zan ce a daɗa dawo da ajanda ta kuma yi mu kuma ji, saboda mu kwashi abin da muke kwasa. Amma a ƙarshe yan uwa, mazanmu da matanmu, abin da nake so in ba mu bayani shine mu tsaya tsayin daka a cikin soyayyar manzon Allah. Ba abin da za a yi wa Allah a burge shi, ba abin da za a yi a samu yardarsa, Ba mu da abin da za mu samu kusanci da Allah, wallahi sai mun tsaya mun tantance, mun tsaya tsayin daka mun riƙe manzon Allah. Rabo ne Allah yake ba wa masu shi. Ka san masu magana sun ce idan baka da rabo, ko uwarka ce ta dafa tuwo sai a zuba wa kowa ya ci ya ƙoshi, kai amince da kai. To mu a hadara Annabi muna da rabo, mun gode Allah ya raba da mu, ya ba mu, Allah ya ƙara mana. Kada mu kula waɗanda ba su da rabo, masu surutu da maganganun banza, hasada ce. Wanda ya samu ya samu, wanda ya rasa ka sani zai ji haushi, zai yi hasada. To Allah ka ba mu son Annabi, Allah ka ƙara mana. Allah ka ba mu, Allah ka ƙara mana. Raya darare da raya raneku na wannan wata mai albarka, an riga mu koyi muke, kuma da za Allah zai yaye mana hijabi mu ga mai mala'iku na sama ta ɗaya suke, me na sama ta biyu har sama ta bakwai, sai mun ga hidimarsu da adansu da ƙwaluceceniya da gyara gurarensu, ba mu kai isu ba. Saboda haka san Annabi shine muradi, san Annabi shine tsira, san Annabi da bayyanar da san shine arziki, shine dafa'i, shine jalabi. Duk wata buƙata mu nannaɗe ta da soyayyarmu da hidimarmu ga Annabi. Talauci ne, ciwo ne, zawarci ne, kai duk abin da ya damu ɗan adam ya kama kafa da Annabi, ya shauki, ya yi hidima, ya zo wajen maulidi, ya yi ƙoƙari, ya tsaya, ya watsar da komai. Idan maulidin Annabi ya kama watan, wani uzuri ko wani lalura, mu masoya wallahi mancewa muke da shi, ba mu da komai sai tafiya wajen maulidi, ba dare ba, ba rana ba. Mu yi koyi da sahabbai wajen soyayya. Mun sani a yaƙin da aka yi a Uhudu, ba a cewa ba a samu nasara ba, tunda Allah ma bai ba a ci abin da rashin nasara ba, sai dai Allah ya ce ya karya yaƙin ne, an kashe sahabban Annabi ba don komai ba, don Allah ya riƙi shahidai, ya zaɓi wasu bayi ya ba su promotion zuwa ainihin rahamarsa. An samu gidaje da yawa an kashe kowa a gidan. Akwai wata baiwar Allah, kamar yadda Imam al-Qastalani ya kawo wannan kissata a cikin Mawahibul Ladunniya, cewa mijinta da babanta da ɗanta guda ɗaya tak, komai nasu iyakacinsu kenan. Wani ƙaulin an ce ta haihu, 'ya'yan sun mutu, ɗayan ne Allah iraya mata, shi ya zama bijimi cikin sahabban manzon Allah. Baba tuni ta mutu, babanta yana nan da mijinta da ɗanta, su ne kawai. Amma da aka je Uhudu aka yi yaƙi, sai aka kashe baban, aka kashe mijin, aka kashe ɗan, sai ya zama ba kowa a gidan sai ita kaɗai. Sahabbai sun tausaya, ana ta tunanin ya za a yi ma in an zo a gaya mata cewa mijinta ya yi shahada, babanta ya yi shahada, ɗanta ya yi shahada, sai ita kaɗai a gidan nan. Ana ta tunanin ya za a zo a faɗa. Da aka zo aka gaya mata ga abin da ya faru. Yan uwa, kun san abin da matan nan take tambaya? Ya manzon Allah tukunna? Ba dai abin da ya samu manzon Allah? Suka ce ba abin da ya samu Annabi Muhammad. Annabi na nan da ransa, kamar yadda shaidan ya kururuta cewa shi ma an kashe shi, suka ce a ina nan da rai. Ta ce ita bata nutsu ba, su kai ta ta ga Annabi tukun. Da ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ga manzon Allah lafiya lau, ma'aiki ya tausaya mata, ya mata ta'aziyar abin da ya faru. Mai ta ce? Ta ce kullu musibatin ya Rasulallahi ba a daka jalalu. Duk wata musiba bayan kai, in dai kana nan ya Rasulallahi, kowace irin musiba ce kankanuwa ce, bata isa ba. Saboda haka yan uwa, mu tsaya tsayin daka, Bayyanar da soyayya ba ta ɓuya, soyayya ba ta ɓuya. Za a iya ɓoye ƙiyayya, wannan an san hakan, amma ita soyayya ba ta ɓuya. Saboda haka wajibin muminai ne mu bayyanar da soyayyar Annabi Muhammadu. Inna duk muke aka gan mu aka ji mu a san lallai mu masoyan Annabi ne. Idan ko kaga wani yayi gefe yana karkaɗe kansa yana nuna ana abin da baya kyau, baya son Annabi ne. To muna roƙon Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Wannan taro mai albarka Allah ya maimaita mana, kuma dukkanin 'yan uwa inda muke da harkoki tsayawa kan maulidi duka Allah ya taimaka mana. Allah ya ƙara Annabi daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.